Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina muku kowa fatan alkhairi, ina muku barka da shigowa wannan channel ɗin, wato AJY Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel ɗin, ka daure ka yi mana subscribing ga channel ɗin nan, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa video, YouTube za su baka alama gashi mun sa sabon video, kaga sai ka kalla. Sannan ku daure ku yi mana liking ga wannan video, ku danna mana like saboda ku ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan ku yi sharing ɗin shi ga 'yan uwa da abokanan arziki da groups groups da kuke da su, Facebook da su Instagram da su WhatsApp da sauransu, saboda 'yan uwa kowa ya amfana, kai ma ka samu ladan da ke ciki. Muna godiya. Sannan ga wayanda suka ba su samu ganin bidiyon mu na baya ba, mun yi videos kala-kala daban-daban, yadda mutum zai kare Facebook ɗin shi daga hannun hackers, yadda mutum zai kare WhatsApp ɗin shi daga hannun hackers, wato 'yan damfara, yadda mutum zai buɗe Gmail account, yadda mutum zai buɗe Telegram account, yadda mutum zai buɗe Instagram account da sauransu. Idan baka ga videos ɗin nan ba, sai ka duba a baya, insha Allah za ka gansu a jere, duk mun shirya su a playlist, duk za ka gansu. Kuma sannan za mu ijiye muku wasu videos ɗin, link ɗin wasu videos ɗin a description. Idan baka san me ake cewa description ba, nan wajen shi ake kira da description. Na'am, muna godiya. A yau insha Allah bidiyon mu zai nuna muku yadda mutum zai hana wani ya sa shi a cikin group, yadda za ku hana kowa ya sa ku a cikin group ba tare da izinin ku ba. Daga yau insha Allah in ka kalla wannan bidiyo daga farko har ƙarshe, ba wani mahaluki da zai saka a cikin group sai da izininka, ba yanda zai yi sai idan ka so. A yau to bayan mun za mu shiga WhatsApp ɗinmu yanzu, ga WhatsApp ɗinmu nan kamar yadda kuke gani a haka. Bayan mun shige shi za mu ga gashi nan fejin farko ya fito, sai ka je inda ka ga alaman ɗigo guda uku, za ka gan shi gashi nan, gashi nan, to sai ka danna shi. Bayan ka danna shi zai fito maka da settings. Ga settings nan kamar yadda kake gani, za ka shiga settings ɗin. Bayan ka shiga settings ɗin zai fito maka da wani abu, wato account. Ga account ɗinmu nan. Yawwa, bayan ka shiga sai ka ga za ka ga privacy, wato abubuwan da abubuwanka duk ga suna a nan, shine za ka shiga. Bayan ka shige shi sai ka duba can ƙasa ƙasa, za ka ga inda aka sa groups, wato nan kenan, shi ma sai ka shige shi. To gashi nan abu farko abin da za ka gani a farko shine suka ce "Who can add me to groups?" Ga mutanen da kake so in kana so su saka a cikin group. Abu na farko shine za ka ga an sa everyone. To idan kana son everyone kenan, wato kowa da kowa ya yi adding ɗinka, sai ka danna everyone. Idan ka sa everyone, kowa da wanda kake da number su da wanda baka da number su duk za su iya adding ɗinka a cikin group. Sannan abu na biyu shine za ka ga an sa my contact, gashi nan kamar yadda kuke gani a na biyu, shi ma sai ka danna shi. To wannan shine yake nuna ba wanda zai, duk wanda bai da number ka ko kuma baka da number shi, ba zai iya adding ɗinka, ba zai iya saka a cikin wani group ba. Dole sai kana da number shi ko yana da number ka, su kaɗai ne. Sai dole sai kana da number shi kafin ya iya saka a cikin group duka. To wannan su ne contact ɗinka. Misali kana da contact sun kai 500 ko sun kai 1000, to duk wa'innan 1000n za su iya yin adding ɗinka a cikin wani group ba tare da izinin su, ba tare da izinin ka ba za su iya shigar da kai, saboda already ka ba su dama. Amma idan kuma baka so kowa ya adding ɗinka da contact ɗinka da wani na bare na waje kenan, to sai ka shiga my contact except wannan da kuke gani, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi zai fito maka da mutanen da za ka yi selecting. Idan misali baka son kowa ne, wato baka son kowa ya adding ɗinka a cikin group, idan baka son kowa ya adding ɗinka a cikin group, to za ka danna wannan alaman gashi nan kuma yadda kuke gani, gashi nan wannan alaman ɗan mark ɗin nan, za ka danna shi. Bari mu koma, na ɗan fita. Yawwa, za ka danna alaman mark ɗin nan gashi nan kamar yadda kuke gani shi a nan. Bayan ka danna shi zai yi marking ɗin gaba ɗaya mutanen da za su yi adding. Kaga yanzu muka danna, kun ga ya nuna ja. Kun ga duka wannan abun sun nuna ja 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 har zuwa ƙarshe. To wa'innan ba wanda zai yi a duka contact ɗinka da mutanen waje.
Duk ba wanda zai iya adding ɗinka. Idan kuma kana son a cikin contact ɗinka kana son ka zaɓa wa'insu mutanen da kawai kaɗai kake so su yi adding ɗinka, sai ka zaɓa, sai ka daddanna akan ja ɗin nan, kamar wannan ja ɗin misali muna son wannan ya, sai mu danna shi. Shi ma na biyun mu danna shi, na ukun ma mu danna shi, haka za mu ta danna su. To wa'innan su kaɗai ne za su iya adding ɗina. Idan ka gama, a nan ƙarshe za ka ga an sa wani mark gashi nan a ƙasa, sai ka danna shi. To yanzu ka yi selecting wa'inda kake son su yi adding ɗinka da wa'inda ba ka so su yi adding ɗinka a cikin contact ɗinka ma gaba ɗaya. To wannan hanya shine mafi sauƙi inda mutum zai hana wani ya sa shi a cikin group ba tare da izinin shi ba. Muna godiya, kar ku manta ku yi mana liking ga wannan video saboda ƙara mana ƙarfin gwiwa. Za mu ci gaba da kawo muku videos masu amfani insha Allahu, da faɗakarwa da nishaɗantarwa. Ku ci gaba da bibiyan mu ta wannan channel ɗin AJY Media. Sai mun haɗu a wani video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.